Kunne ya ji.
Kashi na bakwai.
In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.
Kai yaro, mai abin rufe hanci, zo mana.
Na'am. Yawa, gani Alhaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, nawa nawa ne?
300 300 ne.
300?
300 300 ne Alhaji, abin yayi tsada ne sosai.
Ka abin ₦50 shi ya koma 300?
Wallahi a kasuwan ma da ƙyar muke samun sa. Wannan hakku kwa muka ringa da ƙyar na samu wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Kai, gaskiya mutane ba sa tsoron Allah.
Wallahi Alhaji, har riga aka yaga mu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga barkewar wannan annoba ta coronavirus, kawai abin rufe hanci ₦300, abin ₦50, lokaci guda a ƙara ₦250. Kai, 'yan kasuwa me yasa wasu ba sa tsoron Allah ne?
Wallahi Alhaji,
Ba a tausaya wa al'umma.
Akalla ba ƙasar ba, sai ka zagaye shaguna sama da 10 baka samu ba. Wasu wajen akwai ma za su ce ba su sayar ba, saboda kullum neman su ake a kasuwa.
Kai, saboda kawai mugunta.
Wallahi, saboda yau in mun je mun saro shi, gobe mun ƙara zuwa ƙara hawa yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Man Bala, sannan ka da zuwa.
Alhaji, barka da hutawa. An wani lafiya, Alhaji?
Lafiya lau Bala, ya gida?
Lafiya kalau wallahi Alhaji.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Lafiya alhamdulillah.
Alhaji, daman wani shawara an zo shi yanzu haka daga kasuwa nake.
To Bala.
Akan wannan mask ɗin nan da ake sa a hanci, takunkumin sa a hancin nan.
Eh.
Ya kamata mu sauri mu fito da shi.
Mu fito da shi, me hujjar ka Bala?
Alhaji, saboda mutane sun fara gane su ɗinka kyalle su sa a hancinsu. Domin idan har za mu bar shi a cikin sto, to akalla gaskiya za mu tafka babba asara.
Allah Bala.
Gaskiya ne wani Alhaji, shi ce shi sa ce da mu bara in zo in gaya maka.
Ka zo da babbar shawara Bala. Yanzu Bala, abin da za a yi, a je a samu stokifa, a ba shi umarnin cewar a fito da wannan abin takunkumin rufe hanci duka na sto na ɗaya da na biyu da na uku, a fito da shi. Ai dama ina ganin kamar ɓoye shi ɗin da muka yi yasa ake sai da shi 300 300 ko yara suke kasa shi a titi.
Haka ne Alhaji.
To yanzu abin da za a je a fito da shi, ina ganin ko 100 ko 150 in aka samu a sai da shi.
To shikenan.
Ina ganin abin da zai fi kenan.
To shikenan.
Yawwa Bala, ai sauri a je a sami stoki faɗin. Na gode.
A huta lafiya.
Yawwa, to na gode. Godiya nake Bala. Yawwa.
Wannan shine abin da ya dawo da mu sakamakon shawara da ka bamu akan cewa mu je mu tattauna na ganin yanayin yadda abin zai kasance. To mun je dai mun zauna mun dan tattauna akan abin.
Yawwa, shine ni ma a matsayina na mahaifin yaron nan, mun je mun zauna da shi da uwarsa da shi, mun zauna mun yi magana ta fahimta.
Alhamdulillah.
Akan maganar da kace mu je mu shawara.
Haka.
To mun amince da yarinya ta ci gaba da karatu bayan an yi aure.
To alhamdulillah.
Da shi dama ka san ilimin ya mace ai yana da matuƙar amfani.
Alhamdulillah, ƙwarai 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 da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Eh.
Don haka yanzu sai ka yanke mana lokaci da za mu zo a sa rana.
A'a, ai Allah na tuba, zancen sa rana ai a nan yanzu za mu sa ranar.
To.
A matsayina na uban yarinya, ai yanzu yanzu nan za mu yanke lokacin da za a ɗaura aure. Ina ga dai in muka ɗebi wata 3 ai yayi ko?
A to yayi.
Yayi, da yaro da ya shirya.
Yaro ya shirya.
To alhamdulillah, ai nan da wata 3 sai a zo a ɗaura aure a shafa fati, Allah rufa asiri. Eh, gaskiya ne abin da ya kamata a yi.
Allah ya saka da
Amin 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 amin. Nagode, nagode sosai, nagode, nagode, amin. Ai shine abin da za a yi kawai. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salisu.
Barka da yamma.
Ya gari, ya al'amura?
Ya gida, ya aikin kuma?
Lafiya lau.
Madalla.
Hannu fa nake miƙa ma kuma kai banza da ni.
To kai banda haba abokina. Banda wannan irin naka, wa yake miƙa mutum hannu yanzu?
Shikenan ba za a miƙa hannu ba kai ma ka.
Sada sada dai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dama an ce kai sallama a amsa ma.
A'a, kai ma dai ka bi wancan abin da Yahuda suka zo da shi ke.
A'a, ni ba bi ne ba, gaskiya ce, ka kare kanka wannan masifa, ka kare kanka. A'a, ba za ta yi ba.
Kawai ni mutane ne suke nema su haɗa da kai kawai saboda na zo na miƙa ma hannu shikenan ba za ka gaisa da ni ba. Eh, wannan wace irin rayuwa ce?
Kafa kan mi haka da kai fa.
Sai mun yi mana.
Na ce ba zan miƙa ba.
To kar ka gaisa din, ni ka ga tafiya ta. Wallahi To kar ka gaisa.
Na ce ba zan miƙa ba.
Baba. Baba, san da zuwa.
Menene ke faruwa man Salisu?
San da zuwa baba.
To baba, wannan fa abokina ne, tun tale tale muke tare da shi. Wai amma na miƙa mashi hannu mai masa ba, wai ba zai masa ba da ni ba.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Na ce ba zan ba.
Ya isa, ai yana da hujja.
To.
Ko ba haka ba, saboda wannan cutar ta shigo ta coronavirus, shi isa ya zamanto cewar likitoci suka fahimtar da mu, suka ganar da mu cewar kada ya zamanto cewa mu ringa yin hannu, kuma kada mu ringa yin cunkoso, mu ringa baiwa junayenmu tsawon ɗan tsawon wurin zama.
Tazara ba?
Tazara, eh.
Ƙwarai ma kuwa, baba.
Sannan bayan haka, wannan cuta ta yaɗu a duniya, kuma masana sun yi sharhi a kanta. Ta inda ya zamanto cewa take shigar ɗan adam, ta kama kuma ɗan adam. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka ka yi haƙuri, ya zamanto cewar ka amince da hakan, a gaisa ɗin kowa ya tafi tun da kai mai
To yo, baba, ka san sallah ma wannan an hana mu zuwa.
Ito, ai kaga ƙasashen Larabawa ma, su ma ya kasance sun sa doka akan cewar kada a zo a yi jam'i ma.
To kuma ya ce ya
Saboda cuɗanya.
Kaga baba, kai ma ka bi abin da wannan Yahudan suka zo da shi ne kawai. In ba haka ba, ya za a yi ka yadda da wannan abin da yara suke ta yada a cikin gari?
Haba Alhaji Baba.
Baba, ba zai taɓa fa ganewa ba wannan mutum.
In Allah da mu za mu fahimtar da shi kuma za mu ganar da shi.
To Allah ya sa ya gane.
A to ko ba ka ba a bakan damiya ba, an ce mun yi tsadar dama na zuwa. Mai dame 70 Baya bakwai.
baya bakwai. Yau muna haɗe.
Da ai kai To ai ba kai ne baka san gaskiya.
Lalle yau muna haɗe.
To ai
mu duk zancen da za mu yi ai gaskiya muke
ku matsalar ku ɗaya ce. Ana fara musu sai rigima.
To ai shine ba fuskantar gaskiya.
Fahimta ce baya yi. Ka kula, fahimta ce. Idan ni na kawo abu na fahimta, ba zai fahimta ba.
Yau ni kana fahimta ta?
Ni na fahimta ka ba yanzu ba. To ba gashi ba nace mai dame 70.
Ya sa aka yi. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yawa.
Barka dai. Barka dai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Kalau. Madalla, sannu.
To daman mu jami'ai ne da muke wayar da kan mutane akan cuta ta coronavirus. To muka same ku don mu ƙara wayar muku da kai, muku bayani akan ta.
Gwamnati ce ta turo mu.
To alhamdulillah.
Ƙarƙashin gwamnati muke.
Ai ni ji nake, ai ni ji nake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai ni ji nake baki ma ne suka kawo min ɗin.
Ita dai wannan cuta ta coronavirus da kuke ji ana faɗarta a gidajen rediyo da social media da dai ko ina da ko ina ta karaɗa duniyan nan, gaskiya ce.
A duniya dama ai gaskiya ce.
Na'am.
Zancen cutar da ake tukuna.
To cutar coronavirus gaskiya ce saboda jami'an lafiya da masana sun yi bincike a kanta, gaskiya ce. To bisa ga wasu mutanen suna zuwa suna faɗa mutane cewa kar su yarda cutar coronavirus ba gaskiya ba ce ba, ƙarya ne, wannan zance ba haka yake ba.
To,
da kyau.
Alamomin cutar coronavirus, idan mutum ya ji maƙogaransa yana bushewa da tari da zazzaɓi mai zafi da ciwon kai.
kyau.
To wannan Da atishawa.
Da atishawa. Yawwa, haba.
Alhamdulillah, baba kana fahimta shi.
A haba.
To
ai ni ina saurara rediyo.
Ashe
Ina
wannan alamomin ta ne.
Akwai kuma alamomin da za su dinga wanda za ka kare kanka kan wannan cuta. Na farko shine a dinga yawanta wanke hannu.
Da mu da muke sallah.
Eh, yawa, in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Na alwala suke magana.
Sabulu da kuma hand sanitizer ɗin nan. A dinga wanke hannu da shi.
A dinga sa safar hannu, kuma a daina yawan shiga cikin taro.
Da kuma mask, wannan abu
na hanci, na takunkumi kenan.
Kai duk ku tsaya malamai.
Na'am.
Ayo, abun ya ga da can
Shiru kawai ku ce kawai mura ce. Malam, idan kana mura ta kama, wannan mura ce kuke faɗa.
Yo, faɗa musu.
Kawai in kana da mura ta kama ka, ka je ka ba ka sa, in kana da kuɗi ka je ka sayar da bugi ai ma kawai ka sha kayan yaji. To ai ko wannan safa abin da kuka sa a hancin ku ya isa ya sharke muku lumfashin ku kasa yi.
Shine.
Saboda haka mu ba
Kuma wannan ma wata cutar ce daban.
Ni dai tela.
Ina jin watakila akwai wani sinadari a cikin takunkumin, shi yasa suke sawa.
Cutar COVID-19, wadda aka fi sani da coronavirus, gaskiya ce ba tatsuniya ba. Ba ta da alaka da wani jinsi na fari ko na baki, domin a yanzu ma cutar nan tana nan a Najeriya. Wajibi ne mu kare kanmu ta dukkan hanyoyin da za mu iya. Matakai guda uku ne ya kamata mu bi domin mu kare kanmu. Na farko, nisantar cuɗanya da mutane, da ba da tazarar mita 2 da dukkan mai tari ko mai atishawa, da yawaita wanke hannayenmu da sabulu mai kyau kafin mu shafa fuskanmu da hancinmu da bakinmu. Sai kuma amfani da takunkumi wanda za mu yi da kanmu ko kuma wanda ake sayarwa. Misali kamar haka. Kare kai da kamuwa daga cuta koyarwa ce ta addinin Musulunci.
Wa alaikum salam mai gida, sannu da zuwa.
Rabi.
Na'am mai gida.
Kai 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 kai. Tun kafin in fita naga kina wanke hannun na, yanzu ma na dawo na kina wanke hannu.
Mai gida ke.
Kai, alhamdulillah, wato kin bi wannan doka dai da aka sa ta wannan ta jami'an lafiya.
To ai mai gida umarninka ne.
A'a, ba umarni na bane, umarnin dai jami'an lafiya ne, kuma wannan umarni ai duk wanda bai bi shi ba, in cutar nan ta danno mana garin nan ko cikin gida, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne mai gida. Haka ne, sabulu ne dai sai dai ka ci gaba da siyo shi. Dan kaga wannan ma ɗazu da safe na buɗe shi. Gashi har ya kusa ƙarewa.
Wannan ba matsala ba ce, ni dai burina in na zo miki da umarni ki karɓe shi ki aiki da shi.
Insha Allahu mai gida, zan ci gaba da kuma yin aiki da umarnin.
To Allah ya albarka.
Amin mai gida.
Allah ya albarka. Ina wani yarinya?
Amin, amin, mai gida. Tana nan ciki mai gida.
To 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 to.
Sannu mai gida.
Yawwa, bari in shiga daga ciki din.
To.
Ikon Allah. Kai ta wanke wanke, kai ta wanke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Rabiu.
Baba, ina wuni?
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya mutan gidan?
Wallahi duk lafiya kalau baba.
A'a, to san da zuwa.
To baba, ƙara na kawo.
To, ƙara kuma, Rabiu?
Eh, ƙarar aboki na Sani.
Sani kuma? Me ya maka?
Wato baba, gaskiya abin da Sani ya mun ko kaɗan bana jin daɗinsa. Mun haɗu da shi a cikin mutane ya fa a ƙirga. Amma idan ya zo na miƙo masa hannu mu gaisa, sai ya ƙi bani hannu mu gaisa. Hasali ma ya riƙa guduna. Na rasa me na yi masa, kuma ya ƙi ya gaya min abin da na yi masa. To ni sai nake ganin da mu zo muna samun saɓani da shi, abin da kunya. Na ga ya kamata in zo in fara sanar da ku.
Gaskiya ne kayan kyan kai Rabi'u, amma ka bari zai shigo, ko ma me ya ba zai mu zai gaya min. Haba Rabi'u, tare kuke da yaron nan fa, komai tare, ba abin da yake ku da shi sai bacci. Na gode, ka ji Rabi'u? Ka gaida mutan gidan. Na gode, ka gaida gida. Oh, gaskiya da na yayi kyan kai. Bari ya shigo in tambaye shi in ji me yake haɗa su.
A nan kuma cutar COVID-19 ta tsallako ƙasar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar take tunanin rufe makarantu, kamfaninnika da masallatai da coci-coci, har ma da takaita zirga-zirgar jama'a a sassa daban-daban na jihohin ƙasar nan. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan gidan rediyon Fasaha.
A nan shirin zai ɗiga aya. Labari Ai Daud, tsara labari Habibu Yaro Haruna, Mujahid Usman, Kabiru Hannu Ɗaya, lura da tsara labari Mahmud I Ibrahim, 'yan wasa daga Fasaha Media Concept, ɗaukar sauti Sudais Kalambaina, gyara sauti Abba Ibrahim, kiɗan taushi Musa M na Gudu, shiryawa Bala Muhammad, ɗaukar nauyi Darul Andalus Center, ba da umarni Habibu Yaro Haruna. Don neman ƙarin bayani ko shawara ko jinjina, tuntuɓe mu ko ka turo saƙo ta layinmu kamar haka: 08092222427 ko 08068342331. Don kallo da jin shirye-shiryenmu, je ka mu na Facebook, Darul Andalus Center Nigeria.
In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.